Yanzu kuma ga takaitattun labaran namu. Wata ƙungiyar 'yan Arewa mazauna kudu ta buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya baki a rikicin masarautar Kano da ya ƙi ƙarewa. Shugaban ƙungiyar Alhaji Musa Sa'idu ya yi wannan kira ne a babban birnin tarayya Abuja a wani taron manema labarai da ya kira. Alhaji Musa ya ce dambarwar masarautar ta Kano alama ce ta rashin mutunta masarautar wanda bai kamata Tinubu ya yi gum da bakinsa ba. Shugaban ƙungiyar 'yan Arewan ya ce shirin da Shugaba Tinubu ya yi a kan lamarin abin damuwa ne kuma kuskure ne. Alhaji Sa'idu ya shawarci Aminu Ado Bayero da kuma Sarki Muhammadu Sanusi na biyu da su yi la'akari da irin ɓarnar da wannan dambarwa ta yi wa masarautar da suke da wurwura a kanta. Musa Sa'idu ya bayyana cewa dambarwar da aka samu na masarautar ta Kano babban abun kunya ne ga jihar da kuma ƙasa baki ɗaya. A ɗaya ɓangaren kuma, tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi hira da manema labarai kan harkar ilimi a jihar Kano. Sanata Rabiu Kwankwaso ya zargi tsohon gwamnan Kano Alhaji Abdullahi Umar Ganduje da lalata harkokin ilimi a jihar a shekaru 8 da yi a kan mulki. Haka zalika, jagoran na NNPP ya yaba wa gwamnan Abba Kabir Yusuf kan yadda ya ɗauko shirin farfaɗo da ilimi a dukkan ƙananan hukumomi a faɗin jihar. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, Isra'ila ta saki ruwan bama-bamai a babban birnin Lebanon wato Beirut, inda rahotanni ke cewa shugaban ƙungiyar Hezbollah na ɗaya daga cikin waɗanda ta hara. Kafofin yaɗa labarai na ƙasar sun bayar da rahotanni aƙalla hari 10 da Isra'ila ta kai, ciki har da ɗaya da ta kai a kusa da wajen babban filin jirgin saman birnin ranar Alhamis wayewar Juma'a. Duk da cewa babu tabbaci, to amma alamu na nuna cewa ruwan bama-baman da Isra'ila ta yi a cikin daren tana harin shugaban ƙungiyar Hezbollah ne. Rahotanni sun ce hare-haren sun yi kama da wanda ta kai ta hallaka shugaban ƙungiyar wato Hassan Nasrallah a makon da ya gabata. Yankunan da ta kai hare-haren sun hada da Dahel, wanda wuri ne da ƙungiyar ke da ƙarfi a babban birnin na Lebanon, Beirut. Ana iya ganin yadda hayaƙi ke ta tashi a birnin yayin da safiyar Juma'a ke wayewa. Wasu rahotanni da ke ambato jami'an Isra'ila na cewa an kai hare-haren ne da nufin hallaka shugaban ƙungiyar, musamman ma mutumin da ake ganin shine zai kasance shugabanta nan gaba wato Hashim Saifuddin, wanda abokan wasa ne da marigayin Nasrallah. Daga ƙarshe kuma, ɓangaren wasannin ƙwallon ƙafa, Paris Saint-Germain na kan gaba a ƙungiyoyin da ke fafutukar ɗaukar Muhammad Salah, kuma ƙungiyar za ta yi ƙoƙarin lasawa ɗan wasan na Marseille mai shekaru 32, wanda kwantiraginsa zai ƙare a Anfield a ƙarshen kakar wasannin nan, zuma a baki ta hanyar bashi kwantiragin shekaru 3. A nata ɓangaren kuwa, Liverpool tana son sayan ɗan wasan gaba na Borussia Dortmund wato Karim Adeyemi a matsayin wanda zai gaji Salah, kuma a shirye take ta taya ɗan wasan na Jamus mai shekaru 22 fam miliyan 41. Ƙarshen takaitattun labaran kenan, labaran AIA Hausa Network.